أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا masu albarka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 3, shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa haɗa mu da yake har kullum a wannan wuri mai albarka domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala fahimtar da mu Alkur'ani. Allah muke roƙo ya karɓi wannan ibadu da muke na wannan wata na Ramadan, ya sanya mu cikin bayi da yake gafartawa. ‘Yan uwanmu da suka rasu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahama. Kuma ta mu in ta zo, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani ya karɓe mu. Idan mun manta ba, jiya mun tike ƙarshen aya ta 282. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 283. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. وإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Na'am. Wannan ayar cikin ayar da muka karanta jiya ce, ayar bashi. Wannan ma wani ɓangare ne na cikin abin da ya shafi rance. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntum ala safarin. Idan muka fahimci wannan kenan, wancan za mu gane muna gida a zaune. Muna gida a zaune za mu bayar da bashi ko za mu karɓi bashi. Faktubuhu ila ajalin musamman wal yaktub bainakum katibun bil adli, har zuwa ƙarshe. Muna zaune a gida kenan ko a kasuwa a wuri ɗaya. Amma wannan kuma Allah ce wa in kuntum ala safarin, amma in kun kasance kuna kan hanya, kun yi tafiya, kun yi balaguro, walam tajidu katiban, kuma ba ku samu katiban ba, mai rubutawa, saboda halin tafiya kuke. Wataƙila inda kuka je ba sa jin yaren ku, kuma ba ku ji, kun je dai ku sayo abubuwa kawai ku dawo. Ko kuma an samu mai rubutun, tunda kuna kan hanya babu abin rubutu, ba takarda, ba alkalami, ba tawada. Amma a yanzu sai ya ce ko dai ba takarda ba biro. Amma su a wancan zamanin babu abin da ake kira biro ko pencil, sai dai me, a nemo tawada mai ruwa, sannan da alƙalami, sannan a nemi takarda, amma fata, amma dai wani abu.
Shi ne Allah ta'ala ce a nan, walam tajidu katiban, idan ba ku samu wanda zai rubuta ba. To har yanzu dai bashi Allah ta'ala bai bar shi kara zube ba. Duk da ba a samu katib ba, ko kuma ba a samu abun da za a yi rubutu da shi din ba, sai Allah ta'ala ce farihanun maqbuda, sai a bayar da jingina. Misali kun tafi kasuwanci kai da abokin kasuwa, kun je ka sayi kaya, kuɗinka sun ƙare, sannan kuma ka ga wasu kayan da kake so kuma da ka dawo a nan za ka ci riba a kansu. La'alla kana son kamar 100,000, to a wannan lokacin kuma za ka karɓi kuɗi a hannun abokinka kuma babu wanda zai rubuta. Kuma ka'ida ne a rubuta, saboda ba mamaki kuna dawowa ɗaya daga cikin ku ya rasu. Sannan kuma idan ɗayan ku ya rasu, to ɗayan in ba tsoron Allah zai iya cinye wannan kuɗin. Sai Allah ta'ala ce farihanun maqbuda, to a karɓi jingina. Kana son 100,000, kana riƙe da waya ta 200,000 ko 150,000, sai ka ba shi wayarka, sai baka 100,000. Kaga wayarka ta fi 100,000, amma ka san kana dawowa za ka sai da wannan kayan, ka sai da su za ka samu 150,000 ko 200,000. Nan take sai ka ba shi 100,000nsa, sai ka karɓi wayarka. Abin da Allah yake nufi a nan kenan. To ba wai lallai sai waya ba, a'a. Misalin kasuwa da ka je, ka je da mashin ne, ko ka je da moto, ko ka je da wani agogo mai tsada, ko ka je da wani zobe mai tsada, ko kuma wani abu ne mai tsada, to za ka iya bayar da shi. Za ka iya bayar da shi. Maqbuda. Amma abin da za ka ba da a hannu da hannu a karɓa ake so yanzu. Eh, ba wai ka ce ina da abu kaza a wuri kaza na baka shi a matsayin jingina, ba wannan gabar ake ba. Ba wannan gabar ake ba. Ba irin na gona ba ne ba. Gona kuna gida ko fili ko gidanka. Matsalar kuɗi ya kama ka, kana da fili, sai ka ce wani ya baka filin, darajarsa zai kai miliyan 1. Sai ka je wajen wani ka ce ranta maka kuɗi, ka ba shi filinka a matsayin jingina, sai ya karɓa da takardun fili da komai. Idan ya gama, ka ba shi kuɗin, ya gama ya amfani da su, in ya nemo kuɗin ya dawo da su, sai ka maida masa, sai ya maido maka takardun filin da shi kenan. Wannan ba shi ba ne, wannan a cikin tafiya ne. Ita na tafiya dole sai an karɓi wani abu a hannu. Shi yasa Allah ta'ala ce farihanun amma maqbuda, wanda za a danka a hannu a ji shi. Eh, ba za a yi shi a iska ba. Dole sai abin yana hannu. Amma Allah ta'ala sai ya sake kawo wata ruksa a nan. Sai ce fa in amina ba'dukum ba'dan. Amma idan kuma sashen ku ya aminta da sashi, to a nan ba sai an ba da jingina ba kuma again. Anan dai abin da Allah ta'ala ya wasiya ake shine wal yu'addi allazi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabbahu. Wanda aka bashi amana to mai da amana. Bi ma'ana wanda aka bashi rancen kuɗi ya sayi kaya, to idan aka je ya mai da wannan kuɗin. Sannan kuma Allah ce wal yattaqillaha, kiyaye dokokin Allah, tsoron Allah. Allah ta'ala ce wala taktumu shahadata. Sannan idan an samu wanda zai rubutu a tafiyar, aka samu shaidu, to Allah ta'ala ce wannan shaidun kada su ɓoye shaida. Kada su ɓoye shaida. Kaga a nan ai ba kawo shaidu ba ko? To a cikin ayar bashi ai akwai shaidu ko? Sai ka ɗauko su. Nan an ce in ba ku samu mai rubutu ba, to yanzu kun samu. Tunda kun samu, to ku nemo shaidu. Dole in za a rubutu sai da shaidu.
To shaidun Allah ta'ala ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha, duk wanda ya ɓoye shaida, fa innahu asimun qalbu, lalle wannan wato ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To me yasa ba a ce asimun nafsahu ba, sai aka ce asimun qalbu? Sai Allah ta'ala ya jingina sabon gaba da zuwa ga zuciya. A madadin shi sabo, sai Allah ce a zuciyarsa ta ita ce ta yi sabo, saboda aikin ba na gaɓoɓi ba ne ba, ba aikin kafa ba ne ba, ba aikin hannu ba ne ba, ba kuma aikin wato harshe ba ne ba, a'a, wani ƙuduri ne da ke a cikin zuciya. To tunda a cikin zuciya aikin yake, to fa innahu asimun qalbu, wallahu bima ta'maluna alim. Lalle Allah bisa abin da kuke aikatawa masani ne. Imam Ibn Kasir yake cewa ya qul ta'ala wa in kuntum ala safarin ay musafirina wa tadayantum ila ajalin musamman, kuna cikin tafiya kuma kuna so ku yi mu'amalar harkar bashi ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci wanda kuka ambata, walam tajidu katiban yaktubu lakum, wanda zai rubuta muku. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yake cewa aw wajaduhu, ko ma kun samu mai rubutawa din, walam yajid qirtasan, shi ko bai samu takarda ba, aw dawatan, ko kuma tawada. To a nan wa qallama wa rihnun maqbudatun, sai a samu wato jingina wanda za a karɓa hannu da hannu. Falyakun badalal kitaba, sai ya zanto shine badalin rubutu, rihanun maqbuda fi yadi sahibil haqq, ya je hannun wanda zai yake da haƙƙin kuɗin da ya ba da, wanda yake da haƙƙi wanda ya ba da bashi kenan, ya zanto me abin ya riƙe shi a hannunsa. Wa qad istadalla bi qawlihi farihanun maqbuda ala anna ar-rihn la yalzim illa bil qabd. Hakika malamai sun kafa hujja akan mi cewa lalle tunda Allah ta'ala ce farihanun maqbuda ala anna ar-rihn la yalzim illa bil qabd, to lalle jingina ba ta yiwuwa sai da karɓa a wannan fagen ba. Kama huwa mazhabu Shafi'i wa jamhur, kama yadda mazhaba ta Imam Shafi'i take da jamhurin malamai. Wastadalla biha akharun, wasu malaman kuma sun kafa hujja ala annahu la budda an yakuna ar-rihn maqbudan fi yadi al-murtahin. Ala ayi halin, duk dai magana da ce wa huwa riwayat an Imam Ahmad wa dhahaba ilayhi ta'ifa. واستدل آخرون من السلف بهذه الآية على أنه لا يكون الرهن مشروعا إلا في السفر. Sannan kuma an sake kafa hujja akan me lalle jingina wanda za a karɓa hannu da hannu, to wannan abu ne da aka yi ilzaminsa akan wanda suke tafiya akan hanya. Qala hu Mujahid wa ghayru, Imam Mujahid da waninsa su suka tabbatar da wannan. Sai malam kuma ya koro hadisi wanda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, yake cewa an karɓo wannan hadisin daga Anas radiyallahu anhu, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tuwaffiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wa dir'uhu murtahinatun inda Yahudi. A lokacin wato gyaftonsa ko wani mayafinsa ya ba wani Bayahudi jingina ala 30 wasakan min sha'irin, a bisa wato wani ma'auni da ake auna sha'ir guda 30. Bayahudan shi yana da sha'ir, ya auna wa annabi sallallahu alaihi wasallam kamar a ce mudu 30, amma wani abu ne ma'auni wanda ake aunawa ake kiransa wasakan. To da shi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan wato mayafin nashi.
Rahanaha qutan li ahli, ya bayar da jinginarsa saboda ya karɓi abinci ya ciyar da iyalansa. Fi riwayatin min yahudil Madina, yahudin kuma ɗan Madina ne. Wa fi riwayatin Shafi'i inda Abi Shahamil al-Yahudi, wanda kuma sai ya ce ai ya karɓi wannan, ya ba da wannan jinginar ga wani Bayahudi wanda ake kiransa Abi Shaham. Ala'ayi halin dai, wato nan ana so a tabbatar da me jingina ba lalle sai wanda suke tafiya ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a gida ne ya karɓi, ya ba da jingina, ya karɓi wato abinci. Wannan magana za ta ba mutane mamaki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajarsa da komai ɗinsa ya ɗauko rigarsa ya ba Bayahude maƙiyansa ya karɓi mudu na sha'ir don ya ciyar da iyalansa. Alhali kuma Allah ta'ala ce wa wajadaka a'ilan fa agna. Ya za a yi wancan? Ya yi hali shi zamani ko kuma lokaci na rayuwa, a iya samun lokacin da Allah ta'ala zai jarrabi mutane da fatara, Allah zai jarrabe ka da talauci, babu yadda za a yi, kai ba mai kuɗi ba ne, ba miloniya ba ne ba, a ce kullum kana da kuɗi, haka bai yiwuwa. Sannan kuma ɗabi'ar Annabi shi duk kuɗin da suka zo masa, in tiriliyan nawa suka shigo yanzu, ba zai yadda su kwana ba, ko sisi ba zai kwana ba. Idan kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye kuɗi a gidansa wanda suka yi ₦1,000, to ba zai bacci ba a ranar. Da ya kwanta zai tashi ya fito, saboda me? Yana tunanin wannan kuɗi. To kaji yadda yake shi. To shi yasa wani lokacin a rashi yana samun shi, tare da kuma Allah ta'ala ya tabbatar masa da arziki. Wajarka ailan fa agna, yana da arziki, dan yanzu yanzu na arziki zai zo masa, yanzu yanzu kuma zai rabar da arziki. To kuma a wurin Allah, mai dukiyar da yake bayarwa shine mai arziki a wurin Allah, ba wai kankamo ba. Kankamo a wurin Allah ba mai arziki ba ne ba, kawai mai dukiya ce, dukiya ce kawai a hannunsa, amma ba arziki ba ne ba a wurin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya jarrabe shi, an jarrabe shi da haka. Ko lokacin da ba sai da Abubakar ya fito yana jin yunwa tsakiyar rana, sai da Umar ya fito yana jin yunwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya fito. Suka ce, me ya fito da kai? Suka ce, kuma me ya fito da ku? Ce abin da ya fito da kai ya Rasulullah shi ya fito da mu, yunwa. Ya suka tafi gidan wani sahabi ko? Suka je sahabin nan ba su same shi ba sai matar shi. Ya tafi ɗiban ruwa. Dukan su yunwa ta fitar da su. Suka yi sallama, suka nemi izini su shiga. Matar ta ce baya nan. Suka ce amma ta ba su izini su zauna kafin ya dawo, tunda ya je ɗiban ruwa. Ta ba su izini suka zauna har ya dawo. A kawo musu ruwa, ruwan da ya ɗebo a rijiya a cikin tulu, ya yi sanyin ruwan. Gashi kuma ana zafin rana. Yana dawowa ya kawo su Annabi ruwa mai sanyi suka sha, sannan kuma ya kama akuya ya yanka musu, ya musu farfesu da gurasa, ya kawo musu suka ci suka koshi. Kaga dukansu ba su da ko sisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sun ci sun koshi, sai da Umar da Abubakar suka ga Annabi yana kuka. Sai Rasulullah, to mun ci mun koshi hani an mari'a kuma ka yi kuka. Sai wallahi ya yi tunani, wannan daɗin da muka ce Allah ta'ala sai ya tambaye shi. Cikin Alhakum Takasur, kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha ayna thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sai karanta musu wannan aya, duka sai suka fashe da kuka dukansu, kowa sai kama kuka. Abin da yasa na kawo wannan maganganu saboda me?
Kar ka ga an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, rigarsa ko kuma zaninsa yana hannun Bayahude, kuma ya karɓo shi ne saboda abincin da zai ciyar da iyalinsa. Kuma can zuciyarka ta kawo maka lalle Annabi mai arziki ne. Wajarka ailan fa'aduna, shi yasa kawo wannan maganganu. Musulmi ba jin daɗin irin wannan. Duk inda zai ji na ƙasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji zuciyarka ba ta ji daɗi ba. Haka Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma hadisin, kawo wannan hadisin na Anas yana nuna mana tunda ayar ta ce wa in kuntum ala safarin, in kun kasance a cikin bulaguro, walam tajidu katiban farihanun maqbuda. To sai ayar hadisin sai nuna mana ashe ayar ba wai ta taƙaitu ba ne kaɗai a wurin tafiya, ana iya yin ta a gida, amma abin da ya zanto lazimi a wurin tafiya ya zanto jinginan abin da za a karɓa hand to hand, in ji Bature, hand to hand kenan. Eh, ba wai labari ba, ba kuma magana ba, ba nambobi ba. Eh, abin da zai riƙe ba gida ma ana yi. Wa qawluhu fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu. Sai mala ya ce ruya a rawa kai Ibn Abi Hatim bi isnadin jayyid an Abi Sa'id al-Khudri kai radiyallahu anhu annahu qala hazihi, wannan ayar nusikat ma qabla, ta shafe ta mai gabaninta. Aka yi kawo wannan bayani, ya ce mai bi isnadin jayyidin. Allah ta'ala cewa mai wai me aka shafe? Kun bai ji magana ko ba fahimce ta ba? Wa in kuntum ala safarin alam tajidu katiban farihanun maqbuda. Wannan aka shafe. Me shafe shi? Fa in amina ba'dukum li ba'd. Eh, to wannan shine shafe wancan. Abinda malai yake nufi kenan. Ai kaga wannan ka'ida ce, doka ce aka sa. To amma idan ba a samu mai rubutun ba, ba a samu takarda ba, ko mai rubutun an same shi ba takarda, ba abu rubutu, ba komai, ba shaidu. To idan kuka aminta da juna, to shi kenan sai ku bayar da jingina. To jinginar ta shafe me? Ta shafe in kuntum ala safarin alam tajidu katiban farihanun maqbuda. Wallahu musta'an. Na'am.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Da Ubangiji yake cewa lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai gaba ɗaya da abin da ke cikin ƙasa lillahi na Allah ne, duka mallakar Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi ɗin lamul imlak ne. Allah ta'ala ce wa in tubdu ma fi anfusikum, idan kuka ɓoye abin da ke cikin ranku, aw tukhfuhu, a idan kuka bayyana abin da ke cikin rayukanku ko zukatanku, aw tukhfuhu, ko ka ɓoye shi, Allah ce yuhasibukum bihi Allah, Allah sai ya muku hisabi da wannan abu.
Yu'adhibu liman yasha, ya azabtar da wanda ya so. A fa yaghfiru liman yasha, ya gafarta wanda ya so, kuma yu'adhibu man yasha, ya azabtar da wanda ya so. Ba wai so ba, wanda ya ga dama nake nufi. Fa yaghfiru liman yasha, ya gafarta wanda ya ga dama, sannan ya azabtar da wanda ya ga dama. Allahu ala kulli shay'in qadir, Allah bisa komai mai iko ne. Wannan aya aya ce da ta razana sahabbai lokacin da aka saukar da ita. Hakikanin gaskiya, ko kai in ka kalli wannan aya dole an tarkata kaɗa. Cewa wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Kasa akwai abin razani a wurin nan. Abin da na ɓoye a raina fa, sake-saken da nake a cikin raina fa, da abin da na ɓoye da abin da na bayyana duka Allah ta'ala sai ya mun hisabinsa. Akwai magana. Sahabbai suka gigice gaba ɗaya, suka rikice, suka kasa samun sukuni, sai da suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce ya Rasulullah, mun halaka, mun shiga uku. Annabi ya ce me ya faru? Ce ya Rasulullah, duk abin da muka kunsa a cikin zukatanmu za a yi mana hisabi da shi. Annabi ya ce haka Allah ya ce. Sai annabi ya ce to kar ku kasance kamar wanda suka gabace ku da suka ce wa qalu sami'na wa asaina. Ku ku ce qalu sami'na wa ata'na. Sai sahabbai suka ce sami'na wa ata'na, mun ji wannan ayar kuma mun yi biyayya. To suna faɗin haka, to shi ne ayoyin nan guda biyu aka saukar da su ta dalilin wannan. Sai aka ce amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullum amana billah. Kaga cewa me? Wa qalu sami'na wa ata'na, mun ji wannan aya duk da nauyinta, duk da komai ɗinta, mun ji ko mun yarda ko mun yi biyayya. Sai Allah ta'ala ya yaba su, sai ya soke ayar kaunan take. Shikenan, in ka bi amana rasul har ƙarshe, wato dalilin saukata shine wannan ayoyin guda biyu, dalilin saukarsu wannan aya ce mai zafi. Sai aka shafe wannan aya da wancan ayoyin guda biyu. Idan ka kalli ayoyin yadda suke cike da rahama da jinƙai a cikinsu. Malam, sahabbai suna daraja a wurin Allah. Radiyallahu anhum wa radu an. Radiyallahu anhum wa radu an. Sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. To fa su ne ba suka rugo suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun halaka. Saboda su Larabawa ne, kai tsaye ana saukar da aya sun fahimci abin da take nufi. Kuma Allah ta'ala sai da ya tabbatar da mai tauhidin rububiyya a farko, ya ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kamar wato wani ɗauri ne da za a yi akan wata magana da za a yi, an ɗaure ta, an ƙarfafa ta, kamar rantsuwa ne fa nan fa, kamar rantsuwa yayi. To amma ba rantsuwa ba, amma kuma aikinsa da aikin rantsuwa abu guda ne, domin rantsuwa tabbatarwa ne ke kawo. To shi ba ita ma wannan jumlar tabbatarwa da akan abin da zai faɗa a gaba. Wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, Allah ce yuhasibukum bihi Allah. Allah ta'ala zai muku hisabi akan wannan abu. Yanzu a rana sau nawa za ka yi tunani a cikin zuciyarka? Akwai tunanin da zai zo maka kai sabo, akwai tunanin da zai zo maka ya ce ka zagi Allah, akwai tunanin da zai zo maka ka kafirce. Duk ɗan adam gaba da kowa bai rasa wannan a cikin zuciyarsa, saboda sahabbai sun kai ƙaran wannan abu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya Rasulullah, Muna jin wani abu a cikin zukatanmu wani lokaci, muna jin wani abu na kafirci da na munafunci da na fasikanci a ciki. Sai manzon Allah ke to da kuka ji yaran ku, sai suka ce ranmu baya so. Sai manzon Allah ce wa zalikal iman, ai wanda shine imani, shine ma imani. Ka ji zuciyarka tana zuga ka kai sabo ko ka kafirce ko kai wata badala, sai ka kiya, ka nemi tsari daga Allah subhanahu wataala. To annabi ce wannan shine imani. Lalle idan aka ce duk abin da na yi tunani za mu hisabi a kansa, to a rana ɗaya, tunanin rana ɗaya ya ishe ni in je wuta in zauna, ya zubillah. Saboda zuciya abin da take tunawa. A kalla a cikin surtu Yusuf, Allah ta'ala ne ya ce a bakin wannan matar, innan nafs la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbuk. Har kullum dan an ce an-nafs ana nufin zuciya, ana nufin zuciya, domin komai da tunani da rayawa da saƙawa duk suna cikin zuciya. Yasa Allah ta'ala ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ad. Wannan ma ana nufin me? Zuciya. Amma a nan ba wai ana nufin tsokar ba, a'a, aikin da take aikata shi ne fu'ad. Mayin din tunanin da mutum yake shi ne fu'ad. Amma asalin gundarin ita tsokar sunanta mai alqalbu. Ita ma an sanya mata wannan sunan saboda me? Tuqallibu ashiya. Ita zuciya tana jujjuya abubuwa yanzu yanzu. Zuciyarka yanzu kana zaune cikin saƙon ɗaya sai ta kai ka Saudiya, ta kai ka America, ta kai ka Dubai, ta kai ka ina ne, ta kai ka ina ne. Cikin saƙon ɗaya kaga kana ganin wurin. Kai zuciyarka za ta kai ka wurin da baka taɓa zuwa ba. Ta sharara maka ƙarya, ta nuna maka wuri kaza fa, ga siffarsa fa, sai ka je wurin kuma ka ba haka ba ne ba. To zuciya take wannan abu. To shi yasa sai aka kira ta alqalb. Tana jujjuya abubuwa yanzu yanzu nan, kai komo. Sannan kuma ga yadda take sarrafa jini, ta kai shi ta dawo da shi, ta kai duk alqalb. To amma shi tunani sai kiran shi fu'ad. Sannan kuma a kira an-nafs. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Yasa aka ce an kasa an-nafsu kashi uku. Akwai nafsu al'ammara, ko nafs al-lawwama, akwai kuma nafsu maza mutma'inna. Mutma'inna. Ammaratun bisu ita ce ba a so. Amma me nafsun lamma, wannan kowa kowa sai ya yi wannan, musamman ranar tashin kiyama. Mumini zai zargi kansa da ma ya wuce wannan aikin ladan da ya yi. Kafiri kuma zai zargi ransa da ma ya yi musulunci. Ya wannan kowa zai fada a kansa. Nafsul mutma'inna kuma wannan ta mu'mina ce zalla. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Qila adkhulil janna, shine farko. Qila adkhulil janna qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi. Ƙarshen sautu Yasin. Lalle shi rai ko zuciya abu guda ɗaya ne, kuma za ka ji an kira as-sadar. As-sadar. Allahu alim bima fi sudur, abin da ke cikin kiraza. Ba ana nufin ƙirjin gaba ɗaya ba, a'a, akwai tsokar da tafi muhimmanci a cikin ƙirji, to da ita ake nufi.
Sai kuma aka ambaci ƙirjin gaba ɗaya. Wannan shine zikrul kull murad bihi aljuz'u ko? Masha Allah. Wannan shine. Shi yasa Allah ta'ala ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah wa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Imam Ibn Kasir yake cewa yukhbiru ta'ala anna lahu malak, anna lahu mulku samawati wal ardi wa ma fihinna wa ma bainahunna. Allah ta'ala yana labarta shine fa mai mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya. Qur'ani yana cewa samawati amma baya cewa aradin. Ba kuma larabcin ne babu ba, akwai larabcin lafazin aradin. Ana iya faɗin aradin, al'ardu ƙasa guda ɗaya, ardani ƙasa guda biyu, aradin ko aradun ana iya yi a larabci akwai shi, amma Qur'ani bai taɓa ambaton shi ba. Saboda su samawati tabaqat ne, tabaqat ɗaya saman ɗaya, akwai tazara mai yawa tsakaninsu. Ita kuma ƙasa abin da yasa ake kiranta da singular al'ardu kullum, saboda ita a dunkule take wuri ɗaya, a dunkule take yadda muke kallonta haka aka mai gaya mana ita. Idan da an maimaita ta irin na sammai, to da za mu yi ta tunanin idan aka tona za a samu sarari, sai a sake tona a samu wani sarari. To ba haka ba ne ba, ita a haɗe take. Sai dai malamai sun yi ƙoƙari su fassara wannan cewa kalolin ƙasar ne guda bakwai. Wasu kuma sun yi ƙoƙari suka fassara suka ce a yankunan ne guda bakwai. Wasu kuma suka ce a yadda kogin ya rarraba duniya ne, ya raba ta kashi bakwai, bi ma'ana tsibiran da ya bari su bakwai ne. Ala ayi hali. To shi yasa Allah ta'ala yake ambatonta da me al-ardu wahid. Kamar yadda Ubangiji yake nuna mana ƙasa a shimfiɗe take, saboda idon mu a shimfiɗe yake ganin ta, duk da ba me ita ƙasa wato cycle ne, to amma wannan cycle ɗin ya girmama idon mu, ba ma ganin shi, ba ma ganin shi, sai dai me kullum muna ganin ƙasa mustadira a shimfiɗe take. Yasa duka ayoyin da Allah ta'ala ya kawo akan abin da ya shafi ƙasa, shi ne shimfiɗa muku ƙasa, shi ya sanya muku ƙasa shimfiɗa, shi ya yi kaza ƙasa, duk ayoyin sun nuna shimfiɗa ne. Saboda abin da muke gani, duk tafiyar da za ka yi, babu yadda za a yi ka je ka ga wata gangara ka gangara, ka ce ka kula duniya, babu. Duk inda ka je daidai ne, duk inda ka je daidai ne. To zai ka kwatanta misali, a ce kiyashi, kiyashi sai ai katon ƙwallo wanda ya fi masallacin nan girma. Kiyashi dan yana tafiya kan wannan ƙwallon babu yadda za a yi hango ƙarshensa nan da nan, ba zai iya ba, saboda me? Ƙarfin ganinsa bai kai ba, girman hijab jikinsa bai kai yadda zai hango wannan abun ba. To haka nan ɗan adam girmansa da ganinsa babu yadda za a yi hango wato inda duniya ta yi gangara. Sai dai kawai me ya ga sama da ƙasa sun haɗe ya kalli can, sai dai ga kawai saman ita sauko, ba duniyar ita ta gangara ba, saman ne za ga ta sauko ta haɗe da duniya. Musamman in ka je kusa da teku, kusa da teku shi kuma mu'jizarsa ta fi ta sarari yawa. In ka je teku, in ka je tafiyar kilomita 1, duk abin da ya hau da kilomita 1 za ga sama da ruwan sun haɗe. Za ga ruwan da sama da ruwan da sama sun haɗe rib. Abin da bai ko dai kilomita 1 ko ƙasa da kilomita ko kuma abin da ya fi kilomita kusa da haka ne, abin da za ka gani kenan. Shi yasa ma a gaɓar ruwa za ga masu wannan kyamarar nan ta hangen nesa. In kana so ka kalla sai ka biya ₦100 ne, ₦200 ne, 300, 500 ne, oho, yadda price ya kama.
Sai ka karɓa ka kalla, sai ka game tazara mai yawa, har ka kalli mai jiragen ruwa suna yawo. Amma ba haka kai ba, kana zuwa kawai za ka kawai ai ga ƙarshen tekun nan, sama ya haɗe kawai shi kenan. To haka ɗan adam yake gani, alhali kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. To shi Allah subhanahu wataala yana ambaton mai sammai a siffarsu ta guda bakwai, samawat. Yana ambaton sama, ma fi sama wa ma fil ardi. To in kaji an ce fi sama'i, to daga sama ta farkon nan zuwa nan shine sama. Amma in kaji an ce samawat, to fara ƙirga daga sama ta ɗaya har ta bakwai shine samawat, shine bambanci. Mara yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala na labarta mana lalle shi ne mamallakin sammai da ƙasa da abin da ke tsakankanin su. Abin da ke tsakankanin sama da ƙasa menene? Me yake tsakanin? Akwai hadari, akwai taurari kala-kala. Duk wani nau'in taurari da ka sani suna nan tsakanin wannan duniyar mu da sama, wanda babu wata na'ura ta lissafi da za ta iya lissafa taurari da suke a sararin samaniya, babu shi, babu shi. Duwatsu da suke yawo a sararin samaniya malam, gingima gingima duwatsu, dutse ƙato sai ga yafi duniyar mu girma, amma yana yawo a sararin samaniya kuma zai faɗo kan duniya ba. Akwai wanda suke dirfafowa duniya sai su taho a guje, da sun zo wani kadami kawai sai ga sun kama da wuta. Dutse ba sai kama da wuta, saboda inda ya fito wani yanayi ne daban, da ya shigo yanayin duniya narkewa zai yi, sai dai kukushinsa ya fada da wasu wurare. Ya za ku gani ana cewa ga wani katon dutse ya dirfafo duniya, zai fada ta kaza, zai fada ta kaza. Su gani suke, su ba su da imani, ba san Allah ba. Amma mu da muka san Allah, mun san Allah tun farkon duniya haka yake aiko da wa'annan duwatsu tartsatsi suna me suna yawo a sararin sama. Wani lokacin su dirfafo duniyar tamu, sai Allah ta'ala ya kautar da su. Duk yana faruwa tun da Allah halicci sararin samaniya. Yanzu ne dai su da suke ganowa, amma dama sama haka take, sama haka take. Shi ya samu Allah ta'ala ce to ranar tashin kiyama abin da su suke gane din, za ga wani suna sa wani bidiyo, wani tauraro, wani dutse ya zo ya yi karo da duniya gaba ɗaya ya nutse, duniyar ta bindiga. Ko kuma wata, a ce ma wani kwazazzabai da kake gani a wata, wasu duwatsu ne suka je suka daki wannan wata. Sai Allah ta'ala ya ce musu dakata, wannan abu duk da suke kallo suke cewa zai yi ba lokacinsa ba ne, lokacinsa yana zuwa. Allah ce wa izan nujumun kadarat, ranar da taurari za su yi inkidar, wannan ya taki wannan, wannan ya taki wannan, wannan ya taki wannan, gaba ɗaya sun yi losing ɗin control ɗinsu. Ubangiji subhanahu wataala ya janye tallafinsa a gare su. Rana da wata su wanda muke ganin su da girma ɗin nan, Allah ce zai haɗa su wuri ɗaya, wajen ash-shamsu wal qamar, zai haɗa su yi bindiga. To wannan lokacin bai zo ba. Allah ta'ala shi ke kare wannan duniyar, ba wai kamfanin nasa na America ba, ba wai 'yan scientist ba, a'a, Allah ta'ala shi ke kare wannan duniyar daga duk wata barazana da take dirfafa wannan duniyar. Muna can muna bacci, abin zai warware. Za ga an yi kusufi na wata, kana can kana bacci, baka sani ba, Allah ta'ala ya riga warware kayansa. Haka nan na rana duka, kamar yadda aka hararo aka ce duka za a yi su a cikin watan Ramadan. A ranar 14 za a yi na wata, sannan kuma a ranar 28 za a yi na rana, a cikin duk a cikin wannan watan. La'alla ya faru a wasu ƙasashen, wasu ƙasashen su gani, wasu ƙasashen ba za su gani ba. To duka dai abin da ke tsakanin sama da ƙasa na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon duka wannan abubuwan dukansu. La takhfa alaihi Zawahir walal asrar wala sara'ir wala dama'ir, ba abin da yake koya a wurin Allah subhanahu wataala. Abin da ya bayyana ko a koye ne, duk Allah subhanahu wataala. Wa in daqqat wa khafiyat, duk yadda abin ya zanzo ƙarami kuma ya ɓuya, Allah subhanahu wataala yana kallon sa. Wa akhbar annahu sayuhasibu ibadahu ala ma fa'alu. Sannan kuma sai labarta ce lalle zai wa wato bayan sa hisabi a bisa abin da suka aikata, abin da suka bayyana da abin da suka ɓoye a cikin zukatansu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ala wallahu ala kulli shay'in qadir. A wani wurin kuma yake ce ya'lamu sirra wa akhfa, a cikin suratul Taha kenan. Ubangiji yana sanin sirrin komai, duk abin da ka aikata Allah ta'ala yana sani. Da kamar da muka faɗa, wannan ayar ta razana sahabbai, ta girgiza su matuƙa. Lalle ko kai da kake jin larabci ko ba fassara wannan ayar ba, lalle dole ta girgiza ka cewa duk abin da kai tunani a zuciyarka ka ɓoye ko ka bayyana shi, sai ranar tashin kiyama an maka hisabinsa. Kaga akwai wahala. Da sai Allah ya ci gaba.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Na wato wannan ayoyi guda biyu suna ɗaya daga cikin ayoyi a cikin Alkur'ani masu daɗi, kama daga wurin karatunsu da jumlolinsu da zubin duk abin da ke cikinsu, komai daɗi ne a cikin. Daidai suke da qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wannan ayoyi suna da daɗi. Wannan wani yabo ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Yace amana rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amana, ya imani, ya yadda da Allah subhanahu wa ta'ala. Amana rasulu bima unzila ilayhi, ya yadda da abin da aka saukar zuwa gare shi, min rabbihi, daga ubangijinsa. Wal mu'minuna, mu'minai ma su ma, kullun, dukkansu, amana billahi, kowanne daga cikinsu ya imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafai, wa rusulihi, da manzanninsa. To kaga a nan cewa amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna. Wal mu'minuna su ma me fa'il ne ko? Tunda amana ar-rasul, ar-rasul fa'il, to al-mu'minuna su ma fa'il ne, sai ya zanto wawu wawu da atafi ne. Ai manzon Allah da mu'minai sun yi imani da Alkur'ani kai sai wannan shi ne. To sannan kuma su mu'minai din kowanne daga ciki ya yi imani da Allah, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da littattafai, ya yi imani da annabawa manzanni. Wannan kuma dama shi ne imani. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a baya, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, zuwa ƙarshe. Idan ka haɗa su duka, wannan su ne suke tabbatar maka ginshiƙan musulunci na imani, wannan su ne. Allah ta'ala ce wa qalu sami'na wa ata'na. Maganar da na faɗa ɗazu cewa wato sun ce wannan ayat ta musu nauyi, sannan ta razana su, ta girgiza su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu qulu sami'na wa ata'na, Farko dai ta yi musu kas su kasance wala takunu kal ladina min qablikum wa qalu sami'na wa asaina. Yace ku qulu sami'na wa ata'na. Nan take sahabbai sai suka ce sami'na wa ata'na. To shine Allah ta'ala kuma sai ya aiko da wa'annan ayoyin. Idan me an shafe wancan. Fa qalu sami'na wa ata'na. Ko ba su tsaya a nan ba, suka ce mai gufranaka, ya Allah ka gafarta mana. Ma'ana gufranaka, gafararka muke buƙata, shine ma'anar gufranaka. Rabbana wa ilaykal masir. Ya Ubangiji, zuwa gare ka ne duk makoma take. Makomar kowa wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Ƙarƙashin wannan ayoyin za mu karanta hadisai. Akwai hadisin farko na Imam Bukhari, a bari mu yanke shi, shi ma an karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala man qara'a bil ayatayn, duk wanda ya karanta wannan ayoyin guda biyu, sannan sai ya gaba ya ƙara koro hadisin da ya kawo silsila daga Abi Mas'ud sai kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a bil ayatayn min akhir surati al-baqara fi laylatin kafata. Duk wanda ya karanta wannan ayoyin a cikin dare daga cikin suratul baqara, ƙarshen suratul baqara, sune amana rasulu ma unzila ilaihi har zuwa ƙarshe. Duk wanda ya karanta su, manzon Allah ce kafata, ba za su ishe shi komai, duk wani kariya da kake tunani kai, ko ka karanta abin nan mu'awwizatai ne, qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, bi rabbin nas, ko baka karanta su ba, baka karanta ayatul kursi ba, duk baka karanta su gaba ɗaya, sai ka karanta amana rasul kaɗai ka kwanta, to manzon Allah ta yi kafata, sun ishe shi duk wani kariya da yake buƙata. To amma me ko kogi bai kin me kari. Karanta su, karanta ayatul kursi, karanta mu'awwizataini, hadda qul huwallahu, karanta azkar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim, sau uku. Wannan ma duk wanda ya karanta sau uku da safe, ba abin da zai same shi har rana ta faɗi. Sannan kuma a rana ta faɗi ka karanta sau uku, kafa uku kawai. Annabi kafa uku kawai ce, kar ka sake ka wuce kafa uku, ba abin da zai same ka. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Wa a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Duka wa'annan ayoyi ne wanda ake neman tsari safe da daddare. Yasa in kana yawan karanta wa'annan abubuwa, kai kanka za ka yi mamaki. Za ga mutane sun shiga wani haɗari, sai kai baka shiga ba. Sai da ka wuce sannan wani abu ya faru, ko kuma me, sai kafin ka je abin zai faru. In kana cikin moto, sai ga motar ku ba ta tashi da wuri ba, ko kuma kun tashi kaɗan wani abu ya same ta, ta tsaya. Shi akwai abin da yake faruwa a can gaba, inda kun tafi a wannan lokacin da ko za a ritsa. To in kana yawaita karanta wa'annan, to shi ne kake gani kana ta tsallakewa, kana ta mamaki. Azkar ne. Ko kuma kai kana nan kana naka, wani kuma yana can yana ta zundumama harsasai kawai, nukiliya, bama bamai yana ta jefo ma, amma a banza. Kamar yadda 'yan Maiduguri suka washe Jafar farkon mayawa, daga mai cewa daga wannan ba za ta sake yi ba. Haka su haka suke yi, namiji ma mace ce, daga wannan ba za ta sake yi ba, ba za ta sake zuwa ba. Daga masu yin dabaibayi mai yasun, mai kaza, mai lankwasa, mai menene, duka sun yi sun gama, babu ne same shi. Duk shekara da ƙarfin sa yake zuwa. Sai da suka gaji suka je suka same shi, suka ce ya yafe musu, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza.
Wasu ma daga cikin suka ce dan Allah ya ba su sirri wanda yake karantawa, duk asiri bai kama shi. Da ya gaya musu irin wannan azkar, suka ce inna, ba su yadda ba, ba shi ba ne ba. Shi ya ɓoye. Akwai gingima gingima addu'o'i da yake yi. Akwai gingima gingima, amma ya ɓoye. Suka ce to ni ba abin da ya ɓoye musu. Dai wannan shi ne kawai yake, shi ne kawai ya san yana yi. Amma ba su yadda ba. Ba su yadda ba. So suke a ce, ya ce musu kullum ina karanta Yasin ƙasa kafa 1000. Ayatul Kursi in karanta kafa 1000 da safe, kafa 1000 da daddare, haka suke so a gaya musu. Ya zan su mutane 1000 ya fi tsorata su. Kuma abun imani ne, wallahi imani ne. Na sha gaya muku nake cewa kamar malamai masu ruƙuya, wallahi wani in ya aka kawo masa ruƙuya zai ce kawai bismillah, shikenan kawai ya gama, ba wani awa wata ayat da ya karanta wallahi. Kuma wallahi aljanin nan yana karkarwa zai fita. Wallahi malam, kawai zai ci a mai ruwa, ruwan kawai zai bismillah kawai shikenan, in washa shikenan, intaha al'amr. Wallahi ya fita, dole sai ya fita. Ban san menene alaƙarsa da Allah ne. Shi yana da imani, sunan Allah ba abin da zai bari. Sunan Allah ba abin da ya bari. Ko addu'a da na karanta, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Nan ma menene cewar ka bismillahi, sauran duk bayani ne. Bismillahi na farkon shine garkuwar ka. Cewa bismillahi ɗin nan da kai na farko shine ba kawai, sauran bayani kai. Kaga bismillahi allazi, da sunan Allah wannan, la yadurru ma'a ismihi shay, ba abin da isa cutar tare da ambaton sunansa, fil ardi, a nan ƙasa, wala fis sama, balle a cikin sammai gaba ɗayansu. Wa huwa sami'ul alim, shi mai ji ne ko masani. Kaga duk wani tafsiri ne, amma me muhallin shahid inda bayani yake bismillah. Hatta in za ka kwanta, in mafarkaiya suka dame ka, miyagu wanda ba su da kyau, da ka ce bismillah ka tofa nan, bismillah ka tofa nan, bismillah ka tofa nan, bismillah ka tofa, shikenan. Salin alin za a kwanta bacci. Amma fa sai ka yarda sunan Allah nan guda ɗaya zai kare ka. In dai ka yi imani ka yarda, to zai kare ka. Amma kana ta baba, kana gani a'a, bismillah kaɗai ba zai yi ba, sai na Bismillahir rahmanir rahim, sai na karanta Fatiha, sai na karanta Bakara, kai sai na sauke Qur'ani. Ko ka je kai ta shan wahala, kai ta shan wahala. Ai kamar masu me, masu Bakara ne suka kawo koke, wani ya kashe wani, kuma ya je ya kai gawar ƙofar wani, an rasa wa ya kashe shi. A gashi tunda akwai Annabi Musa, a je wurin Annabi Musa ya roki Allah ya bayyana wa ya kashe wannan. Allah ce ku je ku yanka saniya. So Allah so yake kawai su tafi kawai su yanka saniya kowace iri. Sai ya ce musu, tunda kun yanka ta ko, to ku ɗauki sashen ku dake shi zai tashi. Amma sai suka tambaye ta tambaye irin saniya wace kaza. To daga nan sai suka samar ma kansu da wahala. Suka yi ta shan wahala, suka yi ta shan wahala. Ƙarshe dai sai da suka kashe kuɗi masu yawa sannan suka samu wannan saniya, sannan suka yanka ta. Kaga sun sha wahala. La'alla kwanakin da suka yi suna da yawa. A madadin da lokacin da Allah ya ce musu fadhbahu baqara, nan take su je su kama saniya su yanka. Nan take kuma shi Allah zai sake ce musu to ku ɗauki wani ɓangare ku dake shi. A wuri ɗaya duk cikin minti 10 za a gama komai, amma sai gashi a cikin wataƙila wajen wata guda suna nema ba su samu ba. To haka nan yadda kake zaton Allah, to haka zai zama. Haka ya tabbata hadisul qudusi, Annabi yake cewa shi Allah yana nan yadda bawansa yake zatonsa. In kana zaton Allah Da ka roƙe shi zai baka, to zai baka nan. Idan kuma kana zato sai ka ce wani ya taya ka addu'a ko wani ya roƙa maka Allah, kai baka isa ba. To dole sai ka sa wani ya roƙi Allah sannan zai biya maka buƙata. Sannan kuma in kana gani sai ka sayi addu'a, to dole sai ka ba da kuɗin sannan addu'a za ta ci. Ka za akwai wanda suka yi imani da haka. Za ka misali za su ce ka musu addu'a, za su ce to ga sadaka, in ka ce a'a, ka ce a'a ai bai yiwuwa, ba a yin addu'a ba tare da sadaka ba. Ba zai yiwu ba. To wanda ya imani da haka, to dole sai an masa addu'ar, sai ya ba da sadakar, sannan kuma buƙata za ta biya. Amma kai mai imani, Allah komai Allah ne kawai. Kun san idan akwai martaba da mutum zai kai saboda tsabar imaninsa da Allah, zai cewa Allah ya kaza, Allah zai yi. Eh, ba sai ya kira ni ga Allah ba, ba sai ya ce ya Allah, ya Rahman, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ya yi sallah, ya yi sujuda, ya roƙi Allah, ya kuka, ya yi alƙunut, Allahumma kaza, Allahumma kaza. Ya ce Allah kai kaza. Haka ya faru a Madina ko? Da bawan Allah, ana ta roƙon ruwa, ana ta roƙon ruwa kwana da kwanaki. Watan sai shigo masallaci ana ta yi, ana ta yi. An yi sallah an gama, wani sahabi yana kusa da shi, sai ji kawai ya ce, Allah ka musu ruwa. Kafin ya rufe bakin nan nasa, ba a yi minti 5 ba sai ga ruwa. Sai ga ruwa. Daga duk kwanakin da aka yi ana ta roƙon Allah. Roƙonsa ake faɗa salloli ba, amma wannan ta yi Allah yi kaza. Saboda menene? Ya yarda da Allah ne. Bai da wani kaufi, bai da wani wato wani wata shubha tsakaninsa da Allah. Eh, kawai shi gani yake komai na Allah kawai an gama shi, kun fai kun ne kawai. Sai dai kuma wannan gaskiya na da tsada a cikin zuciya gaskiya. Akwai wahala. Ka tabbatar ma kanka wannan, wallahi akwai wahala. Ba kowa ba. Ɗaiɗai ake samun mutane. Ɗaiɗai ne. Su ma sai a ɓoye, a bayyana ma ba lalle ka samu. Yanzu wancan mutumin, kowa ya san da shi ma. Kowa yana ganin shi ma kamar wani ba ƙauye ne ba, wanda bai da gata, bai da galihu, ba a ma san da shi ba. Amma kuma Allah ya san da shi. Allah ya san da shi. To wannan abubuwan su ne muka rasa. Shi yasa muke ta shan wahala wurin addu'o'i. Amma in dai za ka yi imani da Allah, wallahi ka karanta wannan ayoyin guda biyu ko kai imani da faɗan annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qara'a bil ayatayn min akhir suratul baqara fi lailatin kafatahu. Sun ishe shi. Kafatahu. Allah sai ishe shi. To yaddan shi ne aiki. Amma ba wai shi Allah ya zato ya kare ka shi ne aiki, a'a. Baka je samman ma gaba ɗayansu da ƙasar ya ce min wala ya uduhu hifzuhuma, wala ya uduhu bai gajiyar da shi kiyaye mai kare sammai gaba ɗayansu da ƙasa duk gaba ɗaya da abin da ke tsakankaninsu. Wala ya uduhu hifzuhuma. Balantana abin da za ka roƙa nawa ne ko kare ka kai kaɗai menene a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba na ba ne ba shi a wurinsa, amma kai ɗin kai imani da haka ɗin shine aiki gaskiya. Da haka wannan ayoyin ayoyi ne masu daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da aka saukar da su, wato mala'ikun da suka rako Jibril wurin saukar da wannan ayoyi, tun da ake saukar da Alƙur'ani ba taɓa yin haka ba saboda tsabar yawansu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana alfahari da su saboda ba a taɓa saukar wa wata al'umma wani annabi wani manzo a baya ba. Babu. Da me? Da wannan ayoyin guda biyu, amana rasul zuwa ƙarshe, da ayatul kursi da suratul fatiha, ba a taɓa saukar wa wasu annabawa ba a baya sai shi shi kaɗai. Shi yasa yake alfahari da wannan, yana alfahari da su. Sannan kuma abin da suke ƙunshe da shi Abubuwa ne masu yawa. Ta dalilin saukar wannan ayoyin shine aka shafe mana maganar da muka yi. Duk abin da kai tunani a zuciya sai maka hisabinsa. In mara kyau ne za a rubuta maka zunubi, in mai kyau ne kai tunani a cikin mayan ɗinka za a rubuta maka lada. To saukar wannan ayoyin sai aka share duk abin da kai tunani a cikin mayan ɗinka ba a rubuta shi, sai abin da ka furta, abin da ka aiwatar shine za a rubuta maka, shine za a rubuta maka. Amma duk abin da kai tunani ba za a rubuta maka shi ba. Sannan al'ummomin baya idan najasa ta same su sai sun kankare da dutse ko wani abu sai wurin ya yi jini. Sannan kuma idan suka yi laifi sai an azabtar da su tun a nan duniya. Kamar in ka kalli mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi Musa ya tafi munajati wurin Allah subhanahu wataala, suka bauta wa ɗan maraƙi. Da Annabi Musa ya dawo, menene aka ce su yi wa'annan mutane in suna so Allah ya gafarta musu? Faqtulu anfusakum zalikum wa taba alaikum. Ku je ku yaƙi junanku, kowa ya ɗauko takobi, ku cakuɗa juna, ku yi ta sara, kowa ya ta sara ɗan uwansa kawai, sai an dakatar da ku. Wanda suka mutu an yafe musu, wanda suka sha sara a jikinsu su ma an yafe musu, wanda kuma ba su ji komai ba su ma an yafe musu. Sai kun yi haka sannan a yafe. Akwai wahala, sun sha wahala. Amma mufa sannan kuma su idan kai mantuwa za a kama ka, idan kai kuskure za a kama ka. To amma saboda saukar wa'annan ayoyin guda biyun nan, duk wannan abu sai aka shafe masu. Idan muka karanta aya ƙarshen duka anan za mu ji su duka suna nan, saboda lokaci ba zai ba mu ba karanta ayar gaba. Amma insha Allah gobe duka wannan abubuwan da in mutanen da suka yi shi za a azabtar da su, mu kuma salin alin za ka yi ba abin da zai same ka. Hatta rantsuwoyi da muke yi, Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman. Rantsuwa da kuke yi, rantsuwa haramun ne, rantsuwa laifi ne, amma Allah ce ba zan kama ku da rantsuwoyi da kuke yi ba, sai dai muna kama ku da rantsuwar da kuka yi mata wato tabbaci, kamar an tutsa ka ko kuma za ka wani alƙawari ka ce wallahi tallahi zan yi, wallahi tallahi zan yi, in ma ne ka rantse sosai, to wannan za a kama ka. Amma wallahi zan je wuri kaza, wallahi na ga kaza, ko da baka gani ba ba za a rubuta shi ba. An gane wannan? Kamar ba haushe wani yake yana cewa wallahi wallahi kaza, wallahi kaza, duk zancensa wallahi ne. Haka nan Larabawa haka za ka je su wulla kaza, wulla kaza, wulla kaza, wulla kaza. Dan kaji suna ce wulla kaza, suna ce wallahi kaza, shine wulla. To Allah ce bai kama mu da wannan, saboda ne duka fa albarkacin annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Ka wannan annabi yana da daraja, saboda darajarsa mutanensa ma gaba ɗaya sun shiga ƙarƙashin darajar su ma masu daraja ne. Su yi laifi a gafarta musu nan take. Wani laifin ma suka yi sai an jira su ma, sai an jira su 12 hour, idan ba su nemi gafara ba sannan za a rubuta musu zunubi guda ɗaya tal. Shi ma in aka rubuta shi ya taru, Allah ta'ala ya ga dama kawai saboda albarkacin annabi kuma baka ma sani kawai sai ya shafe su kawai. In ka guji manya-manyan sabo, shan giya, zina, caca, luwaɗi, ta'addanci, dan ƙananan laifuka Allah ta'ala sai ce zai gafarta muku. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu allati nukaffir ankum sayyi'atikum. Za mu gafarta duk ƙananan laifuka, duk abin da bai kai kaba'ir ba, Ba sai ka istighfari ba. Amma shi kaba'ir duk girman shi, in kai istighfari shi kenan ba an shafe shi. Ko ba ma shafewar ba, akwai abin da ya fi shafewar ba daɗi. Ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wannan ya fi komai daɗi. Takarda ce ka cika ta da laifuka da zunubai, sai aka yafe ma, aka share. Kawai wannan takarda ba za a barta blank ɗinta ba, a'a, sai a sake rubuta adadin wannan zunuban naka, kuma a rubuta lada ya cika wannan paper. Shine yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Cikin Suratul Furqan. Ita ma wannan surar akwai ayoyi masu daɗi. Da haka sai mu dakata na insha Allah, bayanai za sai gobe Allah da sai mu karasa su cikin wannan ayoyin. Abin da mu faɗa daidai, Allah subhanahu wataala tara mu cikin lada. Abin da ya kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mu da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To ka san da rashin wannan malamin da aka yi ya san sai da